Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wadda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, a cikin shirin da ya gabata, muna nan a inda ita ma Madina ke ba wa Kaltum labarinta, kuma mun tsaya ne a inda suna siyan kaya na su bani kuɗina ba sa hanawa, saɓanin inyamurai ‘'yan uwana sai su cinye abincina su hana ni kuɗin, su ce in je in yi abin da zan yi. Ba sa tsoron Allah, a wannan dalilin ne yasa na fi so in sayar wa Hausawa da abinci na. A haka muka saba da wani yaro saurayi mai suna Tasi'u. Ɗan asalin wani ƙauye ne da ake kira Gurjiya. A hanyar Wudil akwai wani ƙauye da ake kira Kanyar Babba. Daga nan ake ɗaukar hanyar garin sai a yi ta shiga kusurwa-kusurwa babu kwalta. Sai ragagen Fulani da ƙauyakun Hausawa iri-iri har a isa garin Gurjiya. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kaltum ta ce daga surkukin ƙauyen nan su Tasi'u suke fitowa, su tafi har Onitsha neman kuɗi. Madina ta ce ɗabi'ar ‘'yan garin ne, duk shekara bayan amfanin gona ya yi, an yi rorin gyaɗa da wake sai su haɗa buhunhunan amfanin gonarsu, mazansu da matansu su hau mota su je garin Onitsha. Matan suna gida suna gyaran gyaɗa suna yin manƙuli da ƙarago ko soyayyiyar gyaɗa, mazan kuma suna sayarwa a kasuwa. Kaltum ta ce, har gidaje gare su a garinku kenan? Madina ta ce, ba wasu gidajen kirki ba ne, tamfol ne suke bugawa a bayan gari, ko su yi gidajen katako, ko kuma su sami ɗakuna na ƙasa su kama haya. Suna zama kamar watanni 4 ko 3 sannan su haɗa kuɗinsu su sari manja, kwakwa, garin kwaki, su juya garinsu sai wata shekarar sannan su dawo. Kaltum ta kaɗa kai ta ce, Allah mai haɗa mutum da mutum, idan ba ikon Allah ba, ta ina ta yaya mutumin da yake hanyar Wudil ya haɗu da wacce take Onitsha, yaya kuka ƙare da mutumin da kika ce sunansa Tasi'u, ɗan garin Gurjiya? Madina ta yi murmushi ta ce, duk shekara muke haɗuwa da Tasi'u, da yake ba shi da mata, a wajena yake siyan abincin safe, rana da na dare, ya siya ya bani kuɗi na cas har ma ya ƙara min, ya ce ni riƙe canjin komai yawansa, don haka da zarar na ga bakin 'yan garinsu sun fara zuwa sai ne ta tambayar su, ina Tasi'u, ba zai zo ba ne, yaushe zai zo, me yasa bai zo da wuri ba? Haka kullum nake tambayar abokansa har sai ya zo hankalina yake kwantawa. Duk da baya jin turanci sosai, amma duk da haka ya fi sauran ƙoƙarin har haɗawa in fahimce shi ya fahimce ni. Don ni ma babu Hausa a bakina sosai. A lokacin da muka tabbatar wannan shakuwar tamu soyayya ce, sai a sannan na cika shekara 14, shi kuma yana shekara 24.
Na ji ina son sa saboda yana tausayi na, ya fahimci ina shan wahala a garinmu. Yana lallashi na idan ina kuka, haka yake cika min kuɗin idan ciniki na bai cika ba ina tsoron za a dake ni a gida. Haka yake kawo min atamfofi da soyayyar gyaɗa duk sanda zai zo daga garinsu. Ni ma idan zai tafi sai in je gona in tsinko masa kwakwa, abarba, ayaba, gwanda da sauransu. Da kuka muke rabuwa duk sanda zai koma garinsu sai in ji duk bana jin daɗin kasuwar idan baya nan. Bana sha'awar samarin garinmu saboda babu abin da suka sani sai yi wa budurwa ciki. Idan ta ƙi amincewa sai su yi mata fyaɗe da ƙarfin tsiya, ba a kuma ɗaukar wani matakin kirki a kansu idan hakan ta faru. Don haka, na yi ta taka tsantsan da duk namijin da yake kusanta ta, da yawa samarin garinmu sun sha kawo min hari, Allah yake kare ni. Wata rana na je na iske Tasi'u a ɗakinsa, ba shi da lafiya yana cikin bargo, yana ta makyarkyata saboda tsananin zazzaɓi mai zafi. Na zuba masa abinci na ce ya tashi ya ci, ya ce ba zai iya ci ba, idan ya ci ma zai yi amai. Na kasa tafiya talla in bar shi cikin wannan halin. Sai na zauna a gefen katifarsa ina shafar ƙafansa, sai na ga ya zabura ya janye ƙafafuwarsa. Ya ce da ni baya son in taɓa shi, saboda haramun ne mace ta taɓa namiji idan ba mijinta ba ne. Haka bai kamata ma in shigo ɗakinsa ba, har in zauna saboda gudun shaiɗan zai iya shiga tsakaninmu. A taƙaice dai yana nufin in tashi in fita. Raina ya ɓaci, na ɗauki kayan tallana ne ficewa ta. A tunanina ya yi min wulaƙanci baya sona ne. Ina shiga wani gida talla, sai wani mutumin gidan ya rufe ƙofa da ni, yana neman ya yi min fyaɗe. Da ƙyar na ƙwaci kaina. Bayan da muka yi wa juna jini da majina, ya faffaska min mari, ni kuma na rurrusa masa daren abincin tallana. Na juye masa abincin aka duk abincin ya zuzzube. Da ƙyar na ƙwaci kaina na fito yaro-yaro kayana a yayyage. Sai a lokacin na sake tabbatarwa da cewa lallai Tasi'u mai sona ne, kuma ba da niyyar cutar da ni. Kuma al'adunsu da addininsu yana da kyau, ya fi namu. Kai tsaye ɗakin Tasi'u na nufa ina rusa kuka. Wannan karan sai na ƙi shiga cikin ɗakin, sai dai ne ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya fito da ƙyar yayin da hankalinsa ya tashi, da ya ganni cikin wannan halin, yana tambaya ta cikin gigita da ƙyar na lafa da kukan na faɗa masa abin da ya faru. Na shaida masa cewar kwanukan abincin yana cin gidan mutumin kuma abincin ya zube duka ko cinikin sisi ban yi ba. Ina tsoron in je gida za a kashe ni idan ban kai kuɗi ba. Haka Tasi'u ya harhaɗa duk ‘yan kuɗaɗensa ya bani, ya saka ni a gaba na nuna masa gidan. Muka iske gidan a rufe, amma an watso min kwanuka na waje. Tasi'u ya harhaɗa ya bani na tafi gida. Duk da haka sai da na ci dukan tsiya akan kayana da aka gani a yayyage. Tun daga wannan lokacin na ji na ƙara san Tasi'u, kuma shi ya dace da rayuwata. Na shiga tunanin ta yadda za mu fara, domin na san ko a mafarki a gidanmu da wajen bautarmu ba za su bari na auri Tasi'u ba, ko da zan mutu ne. Shi ma ya nuna min yana sona, amma fa ko zai mutu ba za a bar shi a gidansu ya aure ni ba. A lokacin ma ya faɗa min cewar an bashi wacce zai aura, shi ne baya so yake jin abin, da tuntuni ma an yi bikin. Tasi'u ne ya koya min saka suturar da za ta rufe min illahirin jikina. Na daina yawo da shimi da ɗan ƙaramin siket iya gwiwa. Shi ya nuna min kamun kai da kintsa jikina idan ina gaban maza saboda gudun sha'awa. Muna son juna sosai har ta kai ta kawo sanda ya zo zai tafi garinsu, na riƙe shi ina ta ihu na ce, sai dai mu tafi tare, ba zai tafi ya bar ni ba. Dole ya fasa tafiyar a ranar. Abokanan tafiyarsa suka tafi suka bar shi, ya zauna ya ta lallashi na da ƙyar na yarda na koma gidanmu. A bisa sharaɗin gobe zai jira ni mu tafi tare.
Cikin dare kuwa na silalo na fito ɗaure da kayana ɗan buhu, na zo na buga masa ƙofar ɗakinsa, na ce ya fito kawai mu gudu, saboda gobe da safe za a iya gani na a tasha, a faɗa wa ‘'yan gidanmu su zo su kama ni. Da farko ya nuna ba zai tafi da ni ba, kukana da kalaman da nake faɗa masa cewa ina so in musulunta, in zauna da musulmai ko ba zai aure ni ba ni na yarda. Na shaida masa na gaji da wahalar aiki, talla da duka kullum, in har ba zai tafi da ni ba, to ya sani kafin ya dawo wata shekarar zan iya kashe kaina. Dole ya ji babu yadda zai yi sai ya tafi da ni ɗin. A daren muka shiga tasha muka kwana. Da asuba muka shiga doguwar mota zuwa Kano, babu wanda ya gani har muka bar garinmu. Daga Kano muka hau motar Wudil, kafin isa Wudil muka sauka a kanyar babba. Muka hau babura suka shigar da mu garin Gurjiya. Garinsu kenan. Ba mu isa garin Gurjiya ba sai kimanin ƙarfe 11 na dare, a lokacin kowa ya yi bacci. Sai ya kai ni gidan wani abokinsa mai suna Dauda da matarsa Ramma. Ita ma mun saba da ita a garinmu. Su ma ba su daɗe da dawowa daga Onishan ba. A nan na kwana, shi kuma ya tafi gidansu. Kaltum sai ijiyar zuciya ta gyara zama ta ce, "Yaƙi na gaba ashe, yaya kika kasance a garin Gurjiya da dangin Tasi'u, musamman ga wacce aka bashi ya aura ya bijire ya kawo ki? Ke ba Bahaushiya ba, ba musulma ba, kuma can gidanku yaya za su ji idan suka ji an ce kin gudu?" Madina ta ɗigo da ƙwalla da ta cika mata idanuwanta, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce da ita, "Idan kika ce yaƙi ɗaya kenan, yaƙe-yaƙe za ki ce. An tafka yaƙi ba ɗan kaɗan ba tsakanin Tasi'u da ‘'yan uwansa, har ta kai ta kawo dole ya ɗauke ni muka gudu Kano saboda sun ƙi su tsaya su fahimce shi, ba su ma saurari abin da yake shirin faɗa musu ba. Yana ƙoƙarin shaida musu ba aure na zai yi ba, ya kawo ne don ya musuluntar da ni in zauna a cikin musulmai. Dan ni yanzu kafira ce." Sai gudu da tsallake katanga ake yi a garin, duk gidan da ya shiga da ni wai ga arniya. Ko giftawa ne gefen randa sai an fasa randar ko a kwalfe ruwan a zubar, ƙiyayya iri-iri, har na ji jikina ya yi sanyi don ban ɗauka haka wasu musulman suke ba. A tunanina duk musulmai masu kirki ne da son jama'a, sai na ga suna korata suna guduna har na ce masa ya mayar da ni garinmu kawai, na fasa zama da musulman. Tasi'u yaƙi, ya ce in ɗauko kayana mu gudu cikin garin Kano. Hakan kuwa aka yi, ya kawo ni Kano, unguwar ‘'yan kaba wajen limamin unguwar. A nan aka musuluntar da ni, kuma a lokacin Tasi'u ya biya kuɗin sadaki na aka ɗaura mana aure a take. A lokacin ‘yan uwa musulmai suka dinga tallafa mana, masu ba mu sabbin suturu kala-kala. Aka ba mu kuɗi masu yawa, sannan wani attajiri a unguwar mai suna Janaral Tukur ya ba mu aron wani ɗan ƙaramin gida a jikin gidansa. Gidan mai kyau kuwa, ɗaki biyu ne sai kicin daban ɗaki, ga tsakar gida a sumunce sumul-sumul da siminti. Matan unguwar suka harhaɗa kuɗi suka ɗinka min hijabai, aka ce in dinga zuwa makarantar Islamiyyar unguwar. Ni da mijina muka sayi katifa da labule da kayan kicin muka zauna. Zaman aure cikin farin ciki, Turanci ya fara ratsa bakin Tasi'u, yayin da ni kuma Hausa ya fara kama bakina, don haka muka dinga fahimtar juna. Tasi'u yana jin daɗin zama da ni saboda duk sanda matar Bahaushe ta haɗu da matar ƙabila, tabbas ƙabilar nan za ta ƙwace mata Bahaushen miji. Ba don komai ba sai don mu mun saba da aikin ƙarfi, ba aikin gida ba kawai. Kin ga daga inda aka kira sallar asubahi, na gama barcin wannan daren kenan kuma. Ni ce shara, wanke-wanke, wankin banɗaki, wankin kayansa, gugar kayansa, goge takalminsa, wanke simintin tsakar gida, zaure da ƙofar gida, cire yana a silin da dai sauransu.
Ladabi da biyayya kuwa ba iyaka, domin ba ma miƙawa miji abu a tsaye sai mun durƙusa. Idan ya ijiye mun tsinke ya ce kar in tsallaka, ba na tsallakawa, ban taɓa yi masa musu ba, balle mu yi faɗa. Duk abin da ya ce mun ko ba na so haka zan yi shi. Ina jin daɗin zama da Tasi'u, saboda ba na aikin wahala irin na garinmu, ba na noma, ba na yini ina talla, ba a dukana kuma ba a kyarata. Tsakanina da maƙwabtana sai gaisuwa da hirar mutunci. Haka na yi ta ƙawaye da dama a makarantar Islamiyyar da makarantar dare, ƙwaƙwalwata kuwa har ta buɗe, duk wani karatu da za a koya min sai ya shige, gani da nacin koyo. Tasi'u ma ba shi da ilimin addini sosai shi ma, makarantar maza ya shiga, na dare suke yi a masallaci. A kasuwar bakin asibitin Murtala Tasi'u yake kasuwancinsa, yana sayar da ɗanyen abinci ne kamar shinkafa, masara, gero, citta, kanumfari da masoro. Sai a lokacin damuna yake zuwa garinsu yana noma gonarsa domin babansa ya daɗe da rasuwa, mahaifiyarsa ce kawai. Sai ‘yan uwa jibgi guda mata da maza. Tun mahaifiyarsa na ƙin amsa gaisuwarsa, har sai da ta huce ta fara amsawa. Ta huce, amma ko da wasa baya marmarin kai ni garin, ni ma bana marmarin zuwa garinmu, shi ma Tasi'u bai sake waiwayar Onitsha ba. Sai dai labari ya kai kunnen ‘yan uwana cewa ina tare da Tasi'u a Kano. Da sun yi shawarar su zo su ɗauke ni su tafi da ni. Akwai tsibbin da zai yi da kaina zan dawo. Amma fa ƙarya yake yi, domin addu'a ta ta fi tasu ƙarfi. Na daɗe ban samu haihuwa ba, don haka na dinga ƙoƙarin neman ilimi ta dukkanin ɓangarorin guda biyu, Ƙur'ani da boko. Kaltum ta tambaya cike da mamaki ta ce, "Ta yaya kika shiga makarantar boko, alhalin kina matar aure kuma ko firamare baki ba?" Madina ta ce, "Da kyau, na ji daɗin tambayar ki. Wannan yana nuna min kina fahimtar labarin da nake faɗa maki. Da farko dai ban taɓa zuwa makaranta ba kamar yadda na faɗa miki a baya. Amma duk yaran gidanmu ‘yan boko ne, don haka tun ina ƙarama na iya ABCD har zuwa Z, sannan na iya 1 2 3 har zuwa dubunnai. Zan iya ƙirgawa kuma zan iya rubutawa. Sannan na san yadda ake rubuta sunan abubuwa da yawa kamar su kaza, kofi, ƙwallo da dai sauransu. Dalilin da yasa ba zan wahala a boko ba, saboda na iya turanci, duk da turancin ba turanci ne sak ba, in gausa ce, amma muna jin ma mai kyau ɗin, duk abin da aka faɗa min da turanci zan iya kuma zan iya mayarwa. Don haka, satifiket ɗin firamare na je aka yi min a Dakata Special Primary School. A makwabtarmu, wato gidan attajirin nan da ya ba mu aron gida, wato General Tukur, akwai wata budurwa ‘yarsa mai suna Sumayya Tukur. Sumayya sa'a ta ce, shekarunmu ɗaya a lokacin, ni ina da shekaru 18, har ta gama sakandire, ajinmu ɗaya a Islamiyya. General Tukur mahaifin Sumayya babban soja ne, mai arziki ne, gawurtaccen ɗan boko ne, gidansa rayuwar Turai ake yi tsantsa, yana da ilimi. Matarsa Hajiya Hafsa cikakkiyar lauya ce, har ma tana koyarwa a Jami'ar Bayero ta Kano. Don haka Sumayya da ƙanninta ‘yan gata ne, ba su san talauci ba, balle wahalar rayuwa. Sumayya Tukur ita ce babba a gidansu, kuma ita ce kaɗai mace, duk ƙanninta maza ne har guda huɗu. Mai binta sunansa Tukur Tukur, ana kiransa da Abba, shekarunsa 13 a lokacin. Kin ga kenan Sumayya ta girmi masa da shekaru 5. Mai bin Abba sunansa Anas, shekarunsa 11, sai Hassan da Usaini, ‘yan auta, shekarunsu bakwai bakwai. Tabbas mun shaƙu da ‘yan gidan, duk unguwar ana mamakin ni da mijina kaɗai muke wadaƙa a gidan. Mu shiga gidan mu fita duk sanda muke so.
Haka su ma yaran suke safa da marwa a gidana ko da yaushe. Duk sojojin da suke gidansu suna hana kowa shiga gidan, amma ni ba sa hana ni, saboda Hajiya Hafsat Tukur ta ce kada su hana ni shiga komai dare. Mai gidana ma duk sanda ya buƙaci ganin Janaral Tukur kai tsaye yake shiga ya yi masa iso. Ya shiga ya gan shi ya taimaka masa da duk abin da yake nema. Allah ne gatanmu, Janaral Tukur da iyalansa su ne gatanmu. Barista Hafsat ita ce uwar ɗakina, ita ce tamkar uwata a Kano, tunda bani da kowa a garin Kano. Ita take bani shawara, ita take faɗa min gaskiya idan na yi kuskure. Abubuwa da yawa idan ta saya wa ‘'yarta Sumayya, ni ma sai ta siya min, musamman ɗinkuna suturu. Ko ba ta mana iri ɗaya ba, tana kwatantawa ni ma ta min. Yawancin duk abin da suka dafa za ta sa masu aikinta su zubo su kawo min, ni ma kuma ina iya ƙoƙarina wajen zage ƙarfina in tsaftace mata gida, ko tana nan ko ba ta nan, zan hau sama ɓangarenta ko ɓangaren mijinta in tsaftace mata shi tsaf. Har ba ta so ma masu aiki su yi mata gyaran ɗaki idan ba ni ba. Ba ta ganin daidai saboda na fi su iyawa, haka take aikawa in zo in yi mata wankin banɗaki ko goge-gogen ƙura, ko da huwar abinci kala-kala irin na garinmu, musamman ma dai dakan sakwara. Daga inda na fara sha'awar boko sai inda na ga ana ta rugurguzan turanci, ana zazzankaɗa rubutu a gidan ni ban iya sosai ba. Kullum Momi Hafsat sai ta ce min, "Madina, dama a ce kin yi boko, da kyawunki ya ƙara fitowa, haka da kin zama ‘'yar gayu da gogewa sosai." Sai na ji na fara tunanin ta ina zan fara karatun boko, don haka na sauke girman kaina na zauna zaman dirshan da biro da littafi. Ƙawata Sumayya ce take koya min idan bata nan, ƙaninta Tukur Abba yake koya min. Idan na iske Momi Hafsa a gida, bata je aiki ba, ita ma ta koya min. Kankace kwabo na fara gane menene boko, ko ina gidana, Abba yana shigowa ya koya min. Ni kuma ina da yawan naci wurin tilawa cikin dare. Tasi'u mijina baya hana ni duk abin da nake so. Shi ma dai bai yi bokon ba, amma ba shi da niyyar koya, kuma bai hana ni in je in koya ba. To kin ji yadda na koyi boko daga wajen maƙwabtana, dan ƙarfin Halima har da biology da chemistry Sumayya take koya min, domin science take karanta. Ina da shekaru 19 a duniya na haifi ɗana fari aka sa masa suna Abdulmalik, na yaye shi kenan na haifi ƙaninsa Abdulhakim, ‘'ya'yana biyu kenan, tamkar ‘'yan tagwaye kamar su ɗaya sak, farare ne sol-sol, da ni suka yi kama, ba su ɗauko kamannin mahaifinsu ba. Sumayya kuwa karatun likita take yi a jami'ar Bayero ta Kano, yayin da ƙaninta Abba ya kusa kammala sakandare, shi ma science ɗin yake yi. Haka na dage suka koya min darasin kimiyya wato science, a dole sai na koyi boko nima, ina matuƙar burge su, su duka, har dadinsu ya faɗa ya sake maimaitawa cewa shi kuwa in har zan dage in koyi karatu, in nemi makaranta duk tsadanta shi zai biya min. Sumayya da Abba ƙaninta suka shiga tunanin ta ina zan fara karatun makaranta. Da muka nemi shawarar Momi Hafsa, wace makaranta ya kamata in shiga, ganin har gani da ‘'ya'ya, sai ta ce min, tunda ina da ƙoƙari har ma na fi wacce bata gama sakandare ba sanin karatu, to in je in yi rijista a wata makaranta mai zaman kanta wanda ake ɗaukan darasi wato lesson a duk lokacin jarabawa waye idan ya karato, wacce ake koyar da darussan da aka yi a aji 6 na sakandare. Ana amsa tambayoyin da suka wuce ne na WAEC. Insha Allahu Daddy zai biya mun. To nan fa na fara zuwa ɗaukan darasi har na tsawon watanni 3 kafin ranar jarabawa. Na zana jarabawar WAEC na samu credit ɗina guda 6, aka bani certificate da testimonial.
Kamar yadda na faɗa miki dama na samu satifiket da testimonial na firamare tuntuni. Kin ji yadda na samu sakamakon firamare da sakandare. Kaltum ta dariya ta ce, "Rabo ne wannan, baki boko ba, amma kin zama ‘'yar boko dole." Madina ta ce, "Sa kai an ce ya fi bauta ciwo," in ji masu iya magana. Naci ne da son karatun na saka a zuciyata, sai kuma ƙwarin gwiwan da na samu daga masu koya min, musamman Abba yana matuƙar ƙarfafa min gwiwa. Haka zaki ji yana cewa, "Sista Madina, zaki iya karatu, ki dage fa." To ko jikina ya yi sanyi na daina koyo, sai ya sa in ɗauko littafi na in ci gaba. Da yake Abba yana matuƙar jin Turanci, ya taimaka min wajen gane abin da yake koya min. Haka irin tsadaddiyar makarantar da suke yi mai kyau, ita ta ƙara musu sanin abubuwa da yawa, su ma suka koya min. Ga malamai da aka ɗauko musu suna koyar da su darussa a gida, suna nan kala-kala. A ɓangaren karatun addini kuwa, idan ban koya musu ba, su ba za su koya min ba. Islamiyyar mu ɗaya da su, haka malamin da yake koya musu a gida, ni ma ina shiga yana koya min. Bikin saukar mu tare aka yi mana, da muka sauke Alƙur'ani mu uku, ni, Sumayya da kuma Abba, babu abun da suka bambanta ni da su. To masu sauraron mu, ku biyo ma shiri na gaba domin jin ci gaban labarin Madina da take bawa Kaltum. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai, Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.